A yau ne dai ake gudanar da shari'a a kan masarautar Kano. A yau Alhamis ne babbar kotun tarayya da ke Kano za ta fara zaman sauraron ƙarar da Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar gabanta, inda yake ƙalubalantar matakin Majalisar Dokokin Jihar Kano na rushe masarautu biyar tare da cire Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano da mayar da Muhammadu Sanusi na biyu a kan sarautar. Dambarwar sarautar ta kai ga Muhammadu Sanusi na biyu, wanda gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya mayar a kan karaga, yake zama a gidan sarki tare da zama a fadar da ke ƙofar kudu, yayin da shi amma Aminu Ado Bayero ke zama a gidan sarki da ke unguwar Nasarawa. Al'ummar Najeriya da dama, musamman ma na jihar ta Kano, sun zuba ido don ganin yadda za ta kaya, ganin yadda mutanen biyu ke ci ke jani'in jaka kan masarautar mai ɗimbin tarihi. An dai jibge jami'an tsaro a hanyoyin zuwa babbar kotun da ke sa ran mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman zai fara sauraron ɓangarorin da ke cikin wannan ƙara. Mu dai fatan mu a nan da addu'ar mu shine Ubangiji Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya, domin ita ce cibiyar arewacin Najeriya da ma harkokin kasuwanci. Ubangiji Allah ka zaɓa mana sarki wanda shine mafi alkhairi ga jihar. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari waɗanda suke da kishin ci gabanmu ba wai son ransu ba. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.